Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Bari dai in ƙarasa da wa nake gani kamar ɗan Iroro.
Ba haka Allah ba, bana to a rinka takura mun.
Kaga.
Wai ni sa'an mutane ne a garin nan?
Kai, dakata mi magana, duba buɗe idonka da kyau, hantsi ne a gaban keke maka magana.
Amma rana ce kai ina ruwana. Eh, kanin mutuncin ka nake.
To. Kana ji?
Menene?
Mu yi magana da kai yanzu dai ta fahimta.
Mene?
Baƙin da suka zo, kai ne ka fara rako su.
Eh. Baki.
Eh, waɗanda suka zo ba su su biyu
Nan gidan mai unguwa ne aka so ka bani cikiyar baki?
Wa gaya ma cikiya na baka? Baƙi mata guda biyu sun zo, kai ka fara shigo da su garin na ka shiga da su gidan sarki.
To na gane, ai ni ai zuwa cika ina gidan sarki wancan sallan mangariba na ka ta wata mai kamata kamar kifi an soya ta wata ɗaya da rabi.
Da Allah, bar wace ce ɗaya da rabi, ka daina ce musu mutunci. Kadda ka taɓa min iyali a ciki.
Ba Menene yake taɓa kai?
Kar ka Maganar da nake so in maka guda ɗaya ita ce, a so nake in ji cewar ko ka san wani bayani game da su waɗannan waɗanda ka raka su gidan sarki.
Bayani kake nema?
Eh.
Ka bari gobe da mangariba ka dawo sai na yi tunani.
Me yake damun ka ne?
Yunwa nake ci.
Yunwa.
Eh.
Ɗan Iro, na rasa wanda ya fi hauka tsakanin ka da ɗan madara. Da ɗan madara na samu da tuni ya mun abin da nake so na Kaga shi in na je na same shi ya gansu ne, shi ya shigo da su, kai ba kai ka shigo da su ba?
Ka same su mana. To ni ma na ma manta su ai.
To tsaya mi magana.
To.
Da maraice ni na maka alƙawarin zan baka salalla, ka tsaya yanzu mai magana ta fahimta da kai. Yunwa da kake magana, akwai abinci yana nan nawa, zan haɗo duk gabaki ɗaya in baka. Kuma ni abin da nake so in ji.
Bakurin nan akuyan nan, bakurin nan.
Ka rabu da ita da Allah ba wannan ni yanzu zancen da nake so in maka guda ɗaya shine zan iya samun ganin su yanzu a cikin gidan nan.
Wai kai menene alakar ka ta su?
Eh?
Menene alakar ka ta su?
Mun daidaita tsakaninmu da ita mai ɗan jikin. Eh, mun daidaita.
Ni wallahi ce ma na ci ina son ta. Eh.
Kai, ɗan Iroro.
Kamar yaya kai?
Ɗan Iroro. Ka tsaya mi.
Ni wallahi na ma bayan matar ka ce, iyalin ka ce, ka to ka nemi wannan abun.
A'a.
Ni ba sosai ba nake wasa da yara a garin nan fa.
Bari ka gane wani abu guda ɗaya. Ai idan ya zama na cewar kun riga kun saito ta, ai ana ƙoƙarin yi min togaciya ne, kai ba gane ba ne ba. Nan sarkin dogare tsaya, sarkin dogare ne yake ƙoƙarin yi min togaciya, ni kuma nace sai na dan tsaya na yi bincike. Kaga abin da za a yi shine ina so ka shiga daga ciki yanzu ka kirawo su. Idan ka kirawo su, ni kuma akwai babban albishir ɗin da zan yi maka.
Na yadda tan ma alkawari, amma in kana ni tan filla kanka a matsayin latan aikin ta na ma.
Na ji, mu je a dai je a kira su ɗin dai. Eh, kan na zai filla a gunka.
Hafsatu, ni wallahi gaba ɗaya na ga duk kin canza. Daga wannan maganar tafiya duk sai ki bi ki dagula lissafin naki, abinci ma na yi ki taki ki cikin kasa ci. Ko me yake faruwa ne haka?
Gimbiya, ya za a ki ce in daina yin tunani? Kin manta matsalar da muka bari a garin can? Gudowa fa muka ko kin manta Gimbiya? Ai tunani kuma yanzu na fara yin shi. Ina cikin tashin hankali Gimbiya.
Yanzu Hafsatu kina ganin fa jiya kin kasa bacci haka kika fita waje kika kwanta. Yanzu gashi nan ga mura ga tari duk sun same ki. Duk me ya ja irin wannan?
Ai dole in yi tari, na rasa inda zan sa kaina ba. Baccin ma bana iya yi Gimbiya. Ni abin da yake damuna, in dai na kwanta bacci sai na yi mafarki na ga mai martaba ya aiko dokuna an biyo mu fa kamar za a zo a tafi da mu, shi sa dole in shiga cikin tashin hankali. Mafarkin da na yi jiya kenan Gimbiya.
To Hafsatu, ko dai mai martaba ya sa dakaru sun biyo mu a baya ne?
Ke ma kin san Gimbiya, kin san dole sai ya sa an biyo mu fa, dole ne.
Tunda garin nan akwai tsaro ko ta ina Gimbiya. Yanzu haka ma Gimbiya, wasu garuruwan an aika a duba ana neman mu. Kin san ko in ba a same mu a wancan garin ba, dole sai an shigo garin nan neman mu Gimbiya.
To ai ni ina gani Hafsatu, dan an zo an nemo mu a nan an gan mu, ai ba wani abu ba ne ba dan sun gan mu a nan.
La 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 Gimbiya, kin manta mai martaba kuwa? Ba fa tafiya ce ta gidan sarki, tafiya ce ta kankin kanmu fauni da ke. Ko kin manta ne Gimbiya?
To yanzu menene abin yi Hafsatu?
Kin sani abin da ya kamata mu yi Gimbiya. Mu je mu samu Malam Tanimu ɗan garin nan namu, baban ɗan tsintuwan nan. Mu je mu same shi mu gaya masa abin da yake faruwa kawai da sai ya fi Gimbiya. Kin ga Gimbiya zai iya ba mu shawara.
Ƙwarai kuwa Hafsatu.
Ai ba haka ake ba. Ke me kuke yi a nan? Daga kawo ku ‘yan tsintuwa ta ku daga kawo ku kun rata kai kun koya halin gida na munafukai. Gidan nan ba za a raba ki da munafunci ba.
A'a ranka ya daɗe, a'a ba haka ba ne ba.
Haƙuri ya ina yini?
Ina ka Na an ba ku abincin?
Ina yini ya. Eh, an ba mu.
An ba mu. Gimbiya, dan Allah ki daina tsuguna kina gaishe shi, ba fa shi da hankali.
Ke me kike cewa?
Kawai so nake mu rabu lafiya. Ki ta wani tsuguna kina gaishe shi, ki kale ni kawai in gaishe shi.
An fara raina na a garin nan a matsayina na sarki mai ciran kato. Ko gabuka take ko ina ne kina zuwa kina yin abin da kika ga dama.
Ashe sarki mai jiran ki dinga gaishe shi Gimbiya.
Eh, na yadda gaskiya ba hankali, na
Ki daina, ki daina, kake ƙara.
Kun ga me kuke cewa?
A'a ba.
Ka ji ba komai.
abin da muke cewa.
Gimbiya, kawai mu biye shi mu tambayi Malam Taniman nan.
Eh, to kuma ba haka.
Eh, zai fi mu tambaye shi.
Ni kun yi kun gama.
Sarki mai jiran gado, da Allah ina da tambaya.
Kai Hafsatu gaskiya yake sa a kashi gidan turu ai.
Gaskiya.
Kamar ya gidan turu ba ni da hankali.
A'a, ba haka muke nufi ba.
Ni fa na kawo ku gidan nan ba.
A mun sani ba mu manta ba wallahi.
In ma wani kulma kulmar da munafuncin ake kulla muku a gidan nan a kaina lafiya ta lau.
A'a, ba abin da ake cewa.
Sarkin nan kuma ce na idan babana ya kaci sarauta shi ne shugaban malamai na garin nan.
Ba komai, ni da yanzu tambaya kan nake sarki mai jiran gado.
To,
Allah ya taimake ka sarki mai jiran gado.
Masha Allah, masha Allah.
Dan Allah tambaya nake, dan Allah ka san inda Malam Tanimu yake?
Me kuma ya taki da Malam Tanimu ba hankali ya cika ba. Kaf garin nan ni katai ne mai hankali.
Na sani, na yadda ai na gani ma sosai. Ina so zan karɓi sako ne gurin shi, mun je mun yi siyayya zai ba mu kaya, shi sa nake neman shi, dan Allah a taimaka a kai mu gurin shi ko a kira shi.
Tunda suka ce Allah kuma a matsayina na sarki mai adalci ku taho Fulani na.
To. To.
Amma ce Fulani ta farko ke kuma wannan abinci bai ishe ki ba ta ka baya cin ta ma Fulani. Ku taho mu ci.
Shikenan ba matsala.
Kin ga Hafsatu, na gaya miki gaba ɗaya mutanen gidan nan fa ba na hankali suka cika.
Ku sauri mana ku taho ta.
Wallahi.
Ga mu nan, ga mu nan.
Ga ni nan kare to akwai.
Cap ɗeja.
Wallahi dama na ga ki zo mu tafi kawai ni dai.
Fulani
Mu je mu karɓi kayan na kai mu gurin shi mudi.
Ba na son ta muku a rana.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Ku bani ɗan kiɗa ɗan yaba kamfanin Nasara. Eh Albasu babu kamar ya ko.
Uwar gida, amarya, kuna ina ne?
Ga mu mai gida.
Wannan wanne irin tuwo ne? Na ji shi da daɗi ga laushi kai abin da har ba a magana.
To fa, uwar gida ai sai ki faɗa masa.
Mai gida kenan, wannan ai gari ne daga kamfanin AA Albasu Maize Flour.
AA Albasu Maize Flour kuma?
Ƙwarai da gaske, AA Albasu Maize Flour shahararren kamfani ne da ya ƙware wajen samar muku da ingantaccen gari. Akwai mu da garin masara tare da garin biski mai kyau da tsafta.
Ku dai maza ku hanzarta domin siyan ɗaiɗai ko sari. Ga masu son kasancewa diloli za su iya zuwa kamfanin na AA Albasu Maize Flour a adireshinmu da ke Amarawa Gunduwawa yana kallon Hadejia Road, ko kuma a ofishinmu da ke Kurfi Plaza hawa na farko shago mai lamba 3 akan titin Ibrahim Taiwo. Domin neman ƙarin bayani.
08032386581.
Ko kuma 08146014207.
Albasu masu gidan fulawa ya zo. Kamfanin gidan Nasara.
Yariman Dala.
Na ki bani inda yarda soyayya akan hakan take yin ƙarfi.
Oh, Abdullahi, kaga bikin nan sai karatowa yake yi, na rasa inda zan je domin siyo wa yarinyar nan kayan ɗaki.
Kwantar da hankalinki Hajiya Mero, zo mu garzaya Fahad Furniture.
Abdullahi, ina ne nan kamar a ƙasar Turkiya?
Kwarai da gaske, Fahad Furniture sun amsa sunansu wajen kawo muku saitin kujeru na falo, kitchen cabinet, center table, dining table, show glass, shoe rack, back hanger, office furniture, school table da dai kayan ɗaki gaba ɗaya.
Ina manyan ma'aikatu, makarantu, iyayen amare da sauran mabukata, maza ku garzayo Fahad Furnitures.
A babban reshen mu da ke lamba 47 Ribadu Road kusa da Sula Batsari, ko a bypass na Ibawa Wailari kusa da Maryam Estate, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka.
08083384494 ko kuma 08071721164.
Kayan ɗaki daidai da zamani sai a Fahad Furniture.
Yariman Dala.
Mai Hajja Bita ingantaccen kamfani ne waɗanda suka ƙware wajen samar muku da gari kala-kala.
Irin su garin masara, garin ɗan wake, garin dawa, garin dashishi, garin alkama, tsaki da dai sauransu.
Ku dai maza ku garzayo katafaren kamfanin Mai Hajja Bita. Mun tanadar muku ingantaccen gari mai kyau tare da tsafta. Ofishinmu na nan a Sharaɗa Phase 1 yana kallon tudun Kadiriya layin Alhaji Umar Mai Turare. Ko a Ɗorayi ɗan Sokoto Street yana kallon ɗan Fodiyo Islami a gurin dilan mu Maman Najib. Ko akan titin Ja'in Ummita Plaza shago mai lamba 15 yana kallon Alwabil Company. Ko kuma a kutuntubi dilan mu Alhaji Salisu da ke kasuwar Singa Bello Road yana kallon Zenith Bank akan wannan lambar waya.
07014556155.
Ko kuma a neme mu ta lambar waya kamar haka.
08134932667 ko 07068827001. Tsafta da inganci shine taken mu a Mai Hajja Bita.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Nafisatuwa masifar da ta tunkaro mu kenan? Yanzu masifar da za mu shiga kenan?
Usaina, duk fa wannan abun ba laifin wani ba ne, laifin ki ne. Tun da kina tsaye suka yi kulle-kullen nan na tafiyan nan amma
Suka yi kulle-kulle ko kuka yi kulle-kulle?
Suka yi dai.
Kuka yi dai, ke da aka tafi da ke?
Fa, kina ji fa, me yasa da kika ji baki je kin gaya wa mai martaba ba?
Ai ke da aka tafi da ke? Nafisa, ai kin fi ni laifi a cikin wannan abin da ke fa aka tafi.
Amma Usaina, kafin in kai labari ke ya kamata ki fara kaiwa mai martaba wannan labarin.
Sai da kika To wannan dai kina so ki dora min laifi ne Nafisa, kuma kin riga kin san halin masarautar nan.
Ko kin ki ko kin so Usaina, wannan laifin ki ne.
To laifi na ne Nafisa. Kowa ya san dai wannan laifin ki ne tunda da ke aka kulla ki tumurmura.
Ke fa za ki karɓi
Da ke aka kulla ki tumurmura aka tafi sai da aka tafi.
ya jawo kina ji kina gani gashi nan mai martaba dalilin wannan tafiyar gashi nan kin jawo ba shi da lafiya.
Ni ce ma na ja ba shi da lafiya?
To da kin gaya mishi hakan za ta faru?
Ko kuka ja ba shi da lafiya?
A'a, Usaina, laifin ki ne saboda da kin gaya wannan da kin faɗa ba yadda za a yi abin ya zo ya faru a haka.
Ku kuka kulla ki tumurmura ku kuka tafi. Kuka je kuka da kuka je ke da can ban san inda ma aka baro ki ba kika dawo ki. To idan ma Nafisa ba masani yake a ciki da kike cewa ma laifina ne, ina mijinki sarkin dogara, ina kika baro shi?
To yana can dai yana ƙoƙarin bin su. Shine dai ni da iya abin da zan sani a
Ya bi su, ya bi su suna can ba yadda zaki Nafisa. Da saninki da saninki da sa hannun mijinki a cikin wani al'amari tunda shi gashi nan bai dawo ba.
Usaina, ba na so ki ringa saka ni a cikin wannan abun saboda ba wani abu da zan ce miki na iya sani tafiyarsu.
Ba dole a saki a ciki ba? Tare kuka tafi fa. Ai sai dai kawai ki haƙuri, wannan laifi laifinki ne Nafisa. Shi ne ya shirya miki cewa ki dawo gida shi zai tafi can ya je ya nemo su. Wallahi Nafisa munafuka ce ki.
La ilaha illallah Usaina. Yau da bakin ki Usaina kike kira na munafuka?
Eh Nafisa, munafuka ce.
A matsayina na matar sarkin dogarai a gidan nan Usaina, da bakin ki kike kira na da munafuka?
To in kina matar sarkin dogarai sai me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ni da ke ƙoƙarin dora min laifin Nafisa kike cewa da ni ce mai laifi bayan labarin nan na ɗauka na je zan gaya wa Fulani. Fulani kin san halinta ta watsa min ƙasa a ido, na fito raina a ɓace. Ina zan tunkari mai martaba da wannan magana bayan na je matarsa ma ta ki karɓar magana ta.
Kin san halin Fulani lokacin da ta taso tana wannan faɗan nata ba biye mata zaki ba. Kamata yayi da ta taso tana wannan faɗan ki sai ki kwantar da kanki. Sai ki ringa Allah ya huci zuciyarki.
Dan ba a wajen ta kike aiki ba ne ba. Kin ga kawai mu bin maganan nan Nafisatu.
Ai shikenan Usaina yanzu amma ki kalle ni, ki kalle ni Usaina ki kira ni da munafuka.
To Allah ya baki haƙuri. Ai ni ma neman laƙaba min kika yi ne.
Shikenan dai magana ta wuce yanzu, ki yi haƙuri. Yanzu a ina aka kwana?
To, Usaina, inda aka kwana dai yanzu dai ya jikin mai martaba, dan ke ce a cikin gida.
Yanzu dai sarkin ɗan bara Nafisatu. To, abin ne dai gashi nan dai ciwon dai an rasa me yake faruwa ma.
Ba a san kowane ciwo ne yake damunsa ba, Usaina.
To, ana dai tunanin wai kamar ciwon zuciya ne.
Ciwon zuciya kuma?
Kin san ƙaunar da yake wa Gimbiya Madubi, ba abin da ba zai iya faruwa ba a kai. In aka ce ciwon zuciyar ne ma babu mamaki. Kawai dai mai martaba dai Nafisatu sai abin da Allah ya yi.
Gaskiya dai Gimbiya Madubi bata kyauta ba.
Hafsatu ita ce ummul aba'isun komai, ita ce ta shirya wa Gimbiya Madubi wannan gadar zaren. Domin ni lokacin da ake shirya wannan abubuwan na ji komai, na san komai akan ido na akai kuma a kunne na.
Da Allah Usaina, rabu da ni da wannan zancen. Ita Gimbiya Madubin ba ta da hankali ne da za ta daka ta Hafsa har ta ziga ta su kama hanya su tafi? Mahaukaciya ce ita ko kuwa ya akai? Da Allah Usaina, kake ƙara gaya mun wannan zancen. Wace ce ita Hafsan a gurin Gimbiya? Ita ma tana so da ra'ayinta, da ba ra'ayinta ai ba za ta bi ta su tafi ba.
Kuma kin yi magana a nan kina da gaskiya, amma duk da haka Hafsatu ita ce ta dinga nusar da ita, ta dinga ziga ta har Gimbiya ta amince. Ban ce miki ba ta so ba. Tana so, amma tafiyar ce dai dole in ba wanda zai irin jagorance abin ya ta ziga ta ya ta ziga ka, abin da ba zai yiwu ba ba don Hafsatu ba. Ga Gimbiya tana gaban iyayenta yanzu.
Wai duk ba wannan ba. Shi mai martaba wai meye matakinsa ne akan ganin yaran nan ne, Usaina?
To, Nafisa, yanzu an tura ma wasu su je can nema, waɗanda aka tura ɗin ma babu su, babu labarin su, wanda suka tafi da farko babu su, wanda suka bi su ma babu su.
Nimahu badaran wa zaharan Mustapha ainal jamali wa salatu wa salamu na waɗa hazil mu'afi.
Salamu alaikum.
Nimahu. Waya nan ne wai?
Malam ta Irora ne.
To, ya aka yi, menene?
Ai mun ci ko mun ci ce talati kuke yi, sallallahu alaihi wa sallam.
Muna wazifa, muna wazifa.
Eh, kuna yi. Ba komai ko menene ta yi mun ci ta an fata annabi, alhamdulillah.
Me matsalar ka?
Wannan yunwa nake ji.
Baka ci abinci a gidan sarkin ba?
Sun hana ni, ba sa kaunata.
Su waye?
Mutanen gidan, har altanin gidan ma ba ta sona.
Za ka ci algaragis?
Ko me ya samu?
To kar ka damu. Zauna a nan.
To, bismillahir rahmanir rahim.
Yawwa. Ya cikin gidan?
To, cikin gida ta yana nan yanda yake.
Ya jikin Yarima?
To, jiya dai yau.
Yana maganganu ne?
Ya, amma ba sosai ba. Ni ya fa ka bani dama tuni fa na murte wa yaron nan kai ba.
Ra'ayinka ne wannan, ka ce za ka yi ba za mu hana ka ba, in kuma ba ka yi ba shi ma duk daidai ne.
To.
Eh, barna mu. Ina jin ka, me yake faruwa yanzu, me kaka, me ka zo yi?
Ai
Waye turo ka?
Aiken kaina ne.
To.
Ka san kafa ta bayan ta bata karasa ba. Ina waɗannan abubuwan na fakarawa.
Fakarawa.
Fakarawa wanda wai inda take inda
Kai, san da kake magana ba ne kake wani gurin ba.
To ai, To, in ta ka auro wannan gwaggon baba take ko gwaggon wa take?
Kiman an gana hankali mana. Eh, na ci gaba.
Mutane wannan abubuwan na bakwarawa. Wai na ce gidanta sosai.
Wa gwaggon baban?
A'a, ba gwaggon baba ba, ko wata tulu take ko wani me.
Kai, ka dansu.
To.
Wace ce? Me?
Wannan ka ci sunanta. Na tai taba ganinta a kurinka.
A gurina kuma?
Eh, ta zo kurinka.
Wa?
Wannan ni na manta, ka tuno ta ta kanka in na baka labarin.
Lokacin sadaka da nake ko sanda na dawo na taron jama'a?
Lokacin da ka dawo. To so ko me ban ji dai me kuka Baba Marka ba ba.
Markadin laliya?
Marka ba matarka ba ce?
Eh.
To ba Marka ba.
To.
Ita wannan in na baka labarin ka Kano ko wace ce.
Ci gaba, ina jin ka.
Na ce gidanta na so wucewa ta na ka akuya ta fito daga wani gida.
Eh.
Ina cika ce muka kamu ta matan muka kaisa. Ta muka kaisa ta manni na san matan.
To.
Sai nake tambaya.
A ina take?
A Bagarawa ta dawo nan. Fiturwa wannan abokin mai unguwa.
Wa mai unguwa?
Wannan yaron Nasiru mai unguwa mai neman wai sarki ci bai yadda ba.
To, wannan mahaukacin zaka ce. Eh, ina jin ka, muje.
To.
Sha sha sha.
Eh, sai muka ce ta ce dai Irora ya gida ya al'amura, muka gaisa ya labarin gida.
Ya kumba zaka ce ko?
Gumban.
Ta.
Ci gaba.
Ya labarin masarauta, na kwasa labari na kaya mata da abin da aka yi da abin da ba a yi ba. Awwanta ma muke sa ran ta a yi nan gaba. Da na ƙwace na kaya mata, to muna haka muna maganganu muna maganganu. Wai batun laliya ce za ta kalli Kumbo, wai ta ce mata.
A'a, ci gaba da ban shi na wancan.
Ita ka bari in baka wannan ce in tafi wancan.
Kwantar da hankalinka.
Maganar ce take kona min rai.
Ya haƙuri zai
Dillaliya tana cin amanar ka.
Ba zan zo wannan zancen.
Muna cikin magana ce ciwon nan mai unguwar ce ya taho.
To.
Wai in taci in fita menene da menene.
Cikin gidan nata ya shiga shi ma?
Har cikin daki.
Eh?
Eh.
Kai.
Eh.
Nasiru kake magana?
Ci Nasiru.
Ya shiga ɗakin ita ya Kumba?
Har cikin daki.
Me aka yi?
To ai ta zan tafi ce wata zuciyar ta ce in tsaya in lafe dan bara a ci amanar ka da ni ba. Ai ta na tsaya na lafe wai.
Kai.
Eh.
Ɗaya.
Eh.
Bazawarinta ne?
A to ba garin ci ta ba. Ai dai da na gaya ma.
Bazawarinta ne, kana da labarin yana bibiyar ta ne wani zuwa ko wani abu haka?
Eh to ai labarin ta zan baka ci ta fitan ma ta komai.
To ina ji me ya faru sai
Sai na ci wai tana wai ya ce ya samu ko sallama ko wane ne. Wai yana goyon bayansa ya caccake ka yana cin mutuncinka ba sa ƙaunar ka ce kike so ya zama sarki.
Kai. Iro.
To.
Kana ji na?
Ina cin ka.
So nake in ji abin da suka yi.
Eh, to To ai ci ne na ta koma daga wannan kafar zuwa wata kafar.
Sadara sadara.
Kai ci isa ba na so baba in to ba in ce kawai ba zan ba ina girmama ka ne ma ba.
Kai malafar ubanka.
To ya gode. Ai me daidai da me daidai akan wannan abin ce ba ta ci lalla a tafi gurin bokan nan an rufe ma baki an ma kauta bara ta kauta bana. Daga nan dai kawai ni na ma ka bari kawai in baka a tunkula ka ciyanta cancan ya fara.
Kaga mai unguwa ka dai leƙa ni yaron nan ba fa yadda da shi ba, leƙa don Allah ka tabbatar. Ka leƙa har zauren ƙofar gida mana.
Ai ni jikina tsima yake.
Yanzu dai zauna mai magana mai.
To shikenan. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah.
Matawalla ana goyon bayan mu. Ai ya Kumbo ganin ki nake
Fulani ya Kumba. Eh wallahi tallahi mai unguwa. Ai ka faranta min rai.
Ai wato Matawalle muka zauna aka bani shawarwari. Aka ragargaji Ciroma.
Da kyau.
Ai ya ragargaji Ciroma.
Da kyau, ai in gaya maka ba ƙauna fa Ciroman nan suke ba.
Shi gani yake zai sarki. A rabu da shi kaza kaza.
Ka san a cikin aikin da har shashatau na sa aiwa Ciroma.
Alhamdulillah.
A ƙara ma hautsina shi ya barkice ya tafi can.
Da kyau.
Duk na yi aiki fa aiki kaga a cikin aikin da ka bani sai da na ƙara maka kusan guda 100 a kai. Wai duk dai ƙoƙari na yaya za a yi ya zama na mun karɓi sarautar nan.
Ya Kumbo. Tuntuɓe da ɗin gushi. Ina kuka kwana maganar cewa za a laƙa ba mu wai ni maye ne?
A wannan magana kuma na ce maka na je gurin boka na shiga na an ma faɓatar da ita daga ƙwaƙwalwar shi. Kai na wani ya za a yi so a ce maka maye, ai abin ba daɗi.
Kuma da ke ma mai yaci.
A'a to ni daga can waccan market ko wace ce me ko menene ka san me ai idan na fuka fara rigima da markan nan ko birnin Dala sai yi mana kaɗan.
To me ya haɗa ku da ita?
Mun taɓa haɗuwa da ita.
Eh.
Muna wata magana da Ciroma. Na je karɓa ita ma ta je karɓa.
Ban fahimta kin je karɓa ba.
Eh mana na je karɓa ko kai ma duk ba ne maka bayani tun farko ba. Zan je saki jiki ne ba wata arƙalla ba wata ƴan menene gabaki ɗaya.
Ki riƙa karɓo sunan ba?
Yawwa. Ka san lamarin sai kana buga nan buga can. Yanzu idan na ce ba zan karɓi salala ba sai zata kuma wani abu aka shirya mishi ba kamar ba za a yi mishi aiki ba.
In ji maganar marka.
To marka dai in gaya maka zagin yau daban na gobe daban zagin sabon nama da cin mutunci ta yi min kai. Wai har da cewa wai ni mai ya ce wai ni mecece mecece a gurin fa mun kusa kokawa da ita. Allah ne ya rufe asiri. Ni dai da aka da na jaja a gaban nashi. Shi ma kanshi in gaya maka har ya fara wata fituttuka menene da menene ya dai samu ya lallaba ta wai kuma sai da ta fita. Sannan kuma yake nema wai ai zai gane da ni ai menene na hau sama na ce ai ni ma ban san zance ba.
Yawwa yawwa ai kwandar ki maka kika masa burin burin. Ai ban gaya miki ba. Ai dole ya lallaba ta.
Saboda me?
Ciki ne da ita wajen shekara 10. An buga, an buga.
Gan shi.
Ciki ya sauka.
Na ko gan shi. To aure suka yi?
Abin da ya ba a cewa komai.
Ka ce ci tu abin ta cika ina labe wayanci makankanin ma ba za su fatu ba.
Ɗan saurara.
A ce a kasa mutanen nan.
An ce maka saurara don ƙaniyarka.
To.
Matubular sara'il.
Allah ya.
Cin amana ta suke dama? Haɗin da suke ƙoƙari dama su yi kenan? Sai yau za ta gane ba ta da hankali. Dan Allah ka je ka duba mu tana gida ko ba ta nan.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.